Gaba dai gaba dai addinin Musulunci. Ɗaruruwan ƙabilar Inyamurai a kudancin Najeriya na rige-rige wajen karɓar addinin Musulunci, kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyon. Tun dai farkon kamawar watan azumin Ramadana ake ta samun Inyamurai daga ko'ina a sassa daban-daban na ƙasar Najeriya, inda suke ta rungumar addinin Musulunci tare da amsar kalmar shahada a hannun manya-manyan malaman addinin Musulunci a Najeriya. Kamar yadda kuke gani nan dai, wata katafariyar babbar coci ce inda membobin cocin suka anshi addinin Musulunci tare da rushe cocin, suka kuma maida ita masallaci, suka kuma amshi addinin Musulunci tare da gabatar da sallar Idi na farko a cikin harabar cocin tare da mayar da shi masallaci. Addinin Musulunci dai na ci gaba da samun karɓuwa, musamman ma a yankin Inyamurai, yankin da aka rasa musulmai a cikin. A shekarun baya dai Inyamuri yana ɗaya daga cikin ƙabilar da ta tsani addinin Musulunci, kuma zai yi wuya ka samu musulmi wanda ya fito daga tsatson Inyamurai. Amma a wannan shekarar a iya cewa tsananin ƙiyayyar da suke yi wa addinin Musulunci ta sa suka shiga bincike cikin addinin domin su tabbatar da gaskiyar abin da ake faɗa musu akan addinin. Shi kuma addinin Musulunci, a duk lokacin da ka ce za ka yi bincike a cikinsa, to babu abin da za ka samu face tsantsar gaskiya. Nan dai waɗansu matasan Inyamurai ne ke rawa da murna a yayin da aka ce musu an ga watan azumin Ramadana, inda suke ta shauƙi tare da murnar za su fara azuminsu na farko, wato azumin watan Ramadana. Suke farin ciki a garinsu na ƙasar Enugu, kamar yacce aka wallafa a shafin sada zumunta tare da kuma waɗansu kafafen watsa labarai. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, shi ma dai za ku ga yadda ake gabatar da sallar huɗuba ga waɗansu Inyamurai waɗanda suka anshi addinin Musulunci a babban masallacin Abuja. An dai koya wa waɗansu waɗanda za su iya zama limamai a matsayin waɗanda za su rinƙa ilmantar da Inyamurai kan yadda za su rinƙa gudanar da addu'o'i da kuma sallah a yarensu. Nan kuma wani Inyamuri ne yake gudanar da lacca a Abuja, babban masallacin Abuja, tare da koyar da sauran Inyamurai sallah, inda kuma aka ba shi dama ya gudanar da huɗuba domin a nuna masa cewa addinin Musulunci addinin kowa ne, ba addinin ƙabilanci ba ne ba, kuma ba addini ba ne ba wanda ya zo da wariyar launin fata ko kuma addini ne na waɗansu mutane. Addinin Musulunci dai addinin kowa da kowa ne, kuma daga ran da ka karɓi addinin Musulunci to ka zama ɗan uwan kowane musulmi a duk kuma inda yake a faɗin duniya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa mana cewa musulmu akul musulmu, wato musulmi dai ɗan uwan musulmi ne, ba tare da bambancin launin fata, yare ko kuma jinsi ko kuma duk inda ya fito ba.